Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na ku to ku tambaya. Da
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadu wa alihi wa sahbihi azim. Masu kallon da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa cikin wani sabon shirin na sauraron ƙaru wanda yake zuwa muku akan tashar ƙoƙarin jiya Mubarak M Sani TRK. Shirin da yake zantawa da Malam Mubarak akan al'amuran da suka shafi yau da kullum, musamman bincike akan auratayya ko kasuwanci da ma sauransu. Kamar kowane lokaci, yau ma muna tare da Malam Mubarak. Barka da shigowa wannan shirin. To Malam, yau ma za mu ɗora akan tambayoyinmu da muka saba ansa daga masu bibiyar wannan shafuka namu. Mai tambaya na farko ce sunana Hassan, kuma mahaifiyata sunana Aliyu kai, mahaifiyata kuma sunanta Hassana. Malam, ina so a mana bayani akan burjina da kuma yanayin yadda zan yi wajen neman arzikina, wato garuruwan arzikina da sana'o'ina da ma kwasa-kwasai na karatuna. Mai tambaya ta biyu ta ce sunanta Aisha, ita kuma mahaifiyarta sunanta Hassana. Ita ma ta ce a yi mata kwatankwacin bayanin da Malam Aliyu ya aiko da tambaya, wato ta san wace ce ita kuma da al'amuran da ya kamata ta fuskanta tun daga neman ilimi zuwa kasuwanci da neman kuɗi da sauransu. To za mu kalli waɗannan tambayoyi ne guda biyu. Malam, bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai, a wanne za mu fara ɗauka?
Na farko ya ce sunansa Aliyu, mahaifiyarsa Hassana. Ta biyun ce sunanta Aisha, mahaifiyarta Hassana. Duk tambayar iri ɗaya ce.
To, alhamdulillahi, idan za mu fara ɗauka da namiji.
Na'am.
Ne tunda ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa.
Gaskiya ne.
To, da farko dai idan mun yi lissafin sunan shi Aliyu, bara mu lissafa mu gani Aliyu. To, Aliyu kaga burjin nari ne.
Na'am.
Zai ba mu burjin a ƙausu.
Na'am.
Eh, to kaga shi zai iya yin sana'o'in da ya danganci kayan wuta.
Electronics kenan.
Yawwa, electronics da kuma sana'an harkokin fanka da kuma firiji da microphone da kuma sana'an irin su MP3 ɗin nan, irin su TV, irin su kayan kananzir, fetur, itace, gawayi, gas cooker, irin sana'an ƙarafuna, irin su gwangwan, irin keke haka, ƙofofi, ƙirƙiran ƙofofi, irin su key welder ɗin nan, key welder ake cewa ko?
Na'am. Eh.
Eh, irin su Yawwa, da irin su walda ɗin, da kuma kayan wuta, da kuma ɓangare na kuma da kuma irin su shaddoji.
Da ma aikin walda kenan. To malam, a kayan wutar zai iya ma gyaran wutan ne?
Sosai ma kuwa.
Na'am.
A irin su ne ake samun manya-manyan 'yan NEPA. Da kuma sana'ar da ya danganci
To. Kanikanci fa?
Sosai, shi ma zai iya yi.
Masha Allah.
Sosai ma kuwa. Sannan kuma da sai za a iya yin soja ma, aikin soja.
Na'am.
Amma a aikin soja in ya samu ya zama mayaƙi ko kuma mai ƙera makamai.
Na'am.
Eh, duka zai iya yi.
Na'am.
Ko wanda ake zaunar da su ɓangaren bam haka da sauransu. Yawwa. Sannan kuma a ɓangare na aiki, to zai iya yin injiniyarin ɗin da kuma sana'ar abin da ya danganci ƙira ko wani aiki na kamfani.
Na'am.
Ƙarfe haka wanda za a dinga ƙera wasu abubuwa.
Sarrafa ƙarafa.
Yawwa, ko gyaran abun hawa kamar yadda ka faɗa a baya.
Gaskiya ne, eh.
Da gyaran wuta.
Na'am.
Kaga shi ma ka yi tambaya a kai.
Gaskiya ne.
Yawwa, sai ƙirƙiran sababbin abubuwa da sauransu, shi ma duk zai iya yi. Yawwa, to lallai wannan su ne a taƙaice. Sai sana'ar madirin, irin su kafinta ma duk zai iya yi.
Na'am.
Irin su, duk dai su ne sana'ar buga rafta ɗin nan. Duk kaga dai sana'a Yawwa, dukka zai iya yin su.
Furniture. Sarrafa katako ko?
Yawwa, duk zai iya yin su.
To. To kamar garuruwan da ya kamata ya je don neman arziki.
Na'am.
A mu ɗauka a ƙasarmu Najeriya.
To, kamar a ƙasarmu ta Najeriya zai iya zuwa Abuja.
Na'am.
Zai iya zuwa Anambra, Ekiti, Yobe, Maiduguri, irin su Taraba.
Na'am. Malam, ka ga kamar garuruwan nan Suna da zafi kamar yadda ɗabi'a shi take mai zafi su ma.
Gaskiya ne.
Na'am. Ƙasashe kuma fa?
Eh to, ƙasashe zai iya zuwa irin su Saudiyya, Qatar, Oman, Bahrain.
Yankin Larabawa kenan.
Yawwa, shi ma zai iya zuwa.
Yana da rabo.
Yawwa, yawwa, insha Allah zai iya zuwa nan yankin.
Na'am.
Eh, da yardan Allah. Sai dai in yana so a cikinsu ɗin za mu iya tantance mai wanda zai fi samun kuɗi. Haka su ma garurruka da ƙasashe.
Na'am.
Za ka ga wani a garurrukan wani in tufafin in ka sa ya maka kyau, wancan ma in ka sa sai ka ga ya fi na da kyau.
Gaskiya ne.
Eh to, haka a garuruka ma akwai wanda zai fi samun kuɗi da su.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To kamar shi wannan Malam Ali, kamar waye in ya mu'amalance shi a burji ko mutum ɗaya tasa za ta fi zuwa ɗaya da shi?
Na'am. A ɓangare na burji.
Na'am.
To.
Kamar mu'amala ta kasuwanci haka.
Eh to, zai iya mu'amalantar mai burjin, to, kaji ya kwanta mun kuma.
Na'am. To wataƙila kafin tashi za ka yi abin nan.
Eh, na sha'afa. Na manta burjin.
Na'am.
Eh, amma akwai burjin da shi ma zai iya mu'amalanta.
Za a samu alaƙa mai kyau.
Eh, insha Allah za a samu alaƙa mai kyau.
Na'am.
Abubuwan ne da yawa. Kaji wani hikima ta Ubangiji.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To mu tsallaka tambaya ta biyu, ita sunanta Aisha, wadda mahaifiyarta Hassana, ita ma kamar yadda mahaifiyar Aliyu take Hassana.
Na'am.
Na'am, ita ma tambayar iri ɗaya ce.
Na'am. To alhamdulillah. Ita ma bara mu lissafa mu ga yanda abun nata zai kama insha Allah. Aisha.
Na'am. Mahaifiya Hassana.
Na'am. To Hajiya Aisha mahaifiya Hassana. To ita kuma za ta kasance burjin Mizanu.
Amma ita ma nari ɗin ce.
A'a, ita Hawa'i ce kuma wannan.
Hawa'i ce?
Eh, Mizanu ce.
To.
Lallai kam.
Na'am.
To ita kuma ita mai tambayanta.
Ita ma ta ce bayan sanin burjinta kuma tana so ta san irin sana'o'in da ya kamata ta yi.
Na'am.
Ta fuskanci ko karatu kwasa-kwasai kuma inda za ta je domin neman.
Na'am. Na'am. Ita kuma wannan Hajiya Hassana.
Aisha.
Ai Aisha.
Na'am.
To ita ta iya yin sana'ar turarurruka.
Na'am.
Yawwa. Ita babban ɗabi'anta shine kauɗi. Akwai surutu. Shi kuma wancan Aliyu da muka faɗa yana da zafin rai da zuciya.
Na'am.
Da fushi.
Na'am.
Akwai kuma ƙoƙarin neman na kai.
Baya son raini.
Yawwa, baya son raini.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma za ta iya sana'ar abin da ya danganci turarurruka, maganin feshi.
Na'am.
Da kuma sana'an gwari. Da fetur, ita ma za ta iya yin gas kuka da fetur da kanzar.
To. Na'am.
Da sana'an huluna da agogo.
Na'am.
Da cosmetic. Da sana'ar hoda, man shafawa.
Na'am. Na'am.
Irin kayan shafe-shafe, furnitures. Sana'ar dabbobi. Ɓangaren aiki kuma za ta iya yin ɓangaren abin da ya danganci transport.
Transportation.
Eh, yawwa, sannan da sana'ar fatauci shine a sai kaya daga wani waje Yawwa, a siyo irin na can a kawo.
Na'am. A kai su wani waje. Na'am.
Da kuma gyaran agogo, cajin waya, kwamfuta, irin communication ɗin dai za ta iya yin harkokin, da kuma sana'ar takalmi da gyara ko saƙin hula.
Na'am. Na'am.
Eh, duka za ta iya yi ko kuma ta buɗe wani a ɗora shi a samu mai amana.
Da sunan nata ne.
Yawwa, da sunan nata.
Na'am.
Shi ma in Allah ya yarda za ta samu ɗaukaka a ciki. Sannan kuma za ta iya yin sana'ar fim.
Na'am. Wasan kwaikwayo.
Yawwa, da fim da waƙa.
Na'am.
Da siyasa. Da kuma sana'ar rubuta labarai.
Na'am.
Eh, ko sana'ar duk da dai bai dai ba abu ne da za mu ce mai amfani ba. Amma kuma wasu na cin abinci da shi, rawa.
Raye-raye.
Eh.
Eh, gaskiya ne.
Eh, irin su Michael nan.
Ai inda Allah ya rubuta gaskiya ne.
Eh.
Gaskiya ne. Da yawa sun samu abin da suka
Lallai kam. Ga muna a Hausa ma muna da su, ga su nan irin su Umar M. Sharif, su wane ne.
Gaskiya ne. Da Allah ya musu.
Eh, wani ma ya ce ma wai hala Umar M. Sharif yana da aljanin waƙa ne. Ai tauraruwarsa ta waƙa ce, nace waƙan ce mana.
Gaskiya ne. Allah ya ba shi.
Eh, inda ka
Gaskiya ne.
Irin su.
To inda ya kamata ta fuskanta don neman arzikinta kamar garuruwa a Najeriya.
Eh. A Najeriya za ta iya nufan irin su Kaduna, irin su Filato, Irin su Maiduguri ita ma da Taraba.
Na'am.
Irin su to da dai sauransu. Suna da yawa.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya kai malam gida lafiya.
Amin.
Malam sai ya sallama da masu kallon.
To, assalamu alaikum.
TRK namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta.